Daga Suratul Isra'i, sura ta 17, aya ta 70, wanda zai karanta mana Alƙur'ani mai girma sai Abdul Abbas bin Sheikh Dr. Bashir Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Wanda zai mana fasara zuwa harshen Hausa, Sheikh Dr. Bashir bin Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Akramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. Ubangiji tabaraka wa ta'ala bayan ya yi umarni da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'an al-fajr, inna qur'an al-fajr kana mashhudan, wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmudan. Bayan ya masa umarni da tsaye da sallah, wanda dukkan umarnin ya shafe mu akan lokuta, liduluki shamsi ila ghasaqil layli, sannan kuma ya ƙara masa da tahajjudi, sallar dare, wanda shi ƙari ne akan farilla, shi wajibi ne a kansa, mu kuma sunna ne a kanmu. Sai ya ci gaba da ce masa, wa qul ya Rasulullah, ka ce kai addu'a ka roƙi Allah, ka ce rabbi, ya Ubangiji, adkhilni mudkhala sidqin, ka shigar da ni mashiga na gaskiya. Wato duk inda zan zo zan shiga, kamar yadda na shigo duniya, in zan fice ta, wato in shiga kabari shiga na gaskiya. Ranar kiyama in ka zo tashi na daga kabari, wa akrimni mukhraja sidqin, ka tashe ni tashi na gaskiya. Sannan kuma waɗansu malamai sun ce ayar ta sauka a dalilin shigansa Madina ne, fitansa Makka. Ya addu'a ya ce adkhilni mudkhala sidqin, Allah ka shigar da ni Madina ta shiga ta gaskiya, wa akrimni mukhraja sidqin, in na zo fitowa kuma zai je Fathu Makka kenan, wa akrimni mukhraja sidqin, ka fitar da ni fita na gaskiya. Ala ayyi halin, ita rayuwa dama shiga da fita ne. Lokacin da ba mu shigo cikin tsatson ubanni ba, muna can cikin ilimin Allah, muna tsatson kakanni, kakannin kakanni, tun ma ba a kwaɓa ƙasa da ruwa ba. Idan ɗan adam ya shigo cikin mahaifar uwa, in ya shiga shiga na gaskiya, kaga adkhilni mudkhala sidqin. In yayi wata 9 ya zo fitowa, akrimni mukhraja sidqin, ya shigo duniya kenan. Don duk wani fita shigowa ne, duk wani shiga fitowa ne. In kana cikin ɗaki ka fita waje, to na ɗaki ne ke cewa ka fita, amma wanda ka shigo mar ko a wajen yake ce ka shigo. Haka duk inda ka fita to shiga ne, duk inda ka shiga to fita ne. Ya dogara da inda ka baro su ce ka fita, inda yanzu ka shigo kuma ka shiga. Ka in ka fito duniya, a wajen mahaifar uwa fita kai ba shigowa kai ba. A wajen mutanen da suka karɓe ka jariri, yanzu ka iso duniya, shigowa kai ba fita kai ba. Idan ka taka ka shiga kabari, a wajen waɗanda ka bari da rai Fita kai ba shigowa ba. A cikin wanda suke barzakh, wanda suke raye a kabari, shigowa kai ba fita kai ba. Da haka kowane shiga fita ne, kowane fita ma shigowa ne. Da haka adkhilni mudkhala sidqin, ka shigar da ni shiga na gaskiya, wa akhrijni, ka fidda ni, mukhraja sidqin, fita ma na gaskiya. Wa jalli, ya Ubangiji, ka sanya mini, min ladunka, daga gare ka, sultanan, hujja, mubinan, bayyananniya. Wato kuma dama dukkan annabawa Allah kan ba su hujja a bayyane, yadda Musa da Haruna yake musu nashuddu adudaka bi akhika wa naj'alu lakuma sultanan fala yasiluna ilaykuma bi ayatina antuma wa man tabi'akum al-ghalibun. Ka sanya mini hujja bayyananniya. Wato shi yasa duk wanda ya kara da Alqur'ani ko ya kara da saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai shi ya faɗi, ba dai Alqur'ani ya faɗi ba, saboda hujja ce bayyananniya.
Sira.
Waj'alni min ladunka, in samu hujja, nasiran, hujja wacce take samun taimako daga wurinka, wacce ka taimakawa.
وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وقل, ka faɗa ya Rasulullahi, جاء الحق. Wannan ayar ta sauka ne an ganta ƙuru-ƙuru a aikace lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci Makka da yaƙi. Al-Imam al-Hafiz Abubakar ibn Abi Shaybata da shi da al-Imam al-Bukhari da Muslim da Tirmizi da Nasa'i da Ibn Mardawaihi da Abu Ya'la da wato Abubakar al-Baihaqi a Dalailun Nubuwa da Tabarani a Mujamus Saghir, duk sun rawaito da asani daban-daban zuwa Abdullahi dan Mas'ud da Jabir dan Abdullahi al-Ansari da Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara musu yadda, da lafuzza masu kusa da juna. Ibn Mas'ud yana cewa dakhala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-baita yawm al-fath wa hawlahu 360 sanaman فأخذ يطعنها بعود في يده وقال: جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya shiga Ka'aba, wato harami, ranan da aka ci Makka da yaƙi cikin watan azumi. Ya shiga, ya shiga garin yana cewa: alhamdulillahi wahda anjaza wa'ada wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda la shay'a qablahu wa la shay'a ba'da. Godiya ta tabbata ga Allah shi kaɗansa, wanda ya cika wa bawansa Annabi sallallahu alaihi wasallam alƙawari, anjaza wa'ada wa nasara abda, ya taimaki bawansa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sannan wa hazama al-ahzaba wahda, shi kadai ya tarwatsa rundunan arna, jundun ma hunalika mahzumun min al-ahzab la shay'a qablahu wa la shay'a ba'da. Allah ne na farkon da babu wani abu kafin shi, Allah ya riga komai, kuma Allah ne na ƙarshen da babu wani abu da zai zo ya tadda ƙarshen Allah. To sai yake cewa da ya shigo Ka'aba, yake Ibn Mas'ud yake cewa da ya shigo ya samu gumaka 360 a gefen Ka'aba ko a cikin Ka'aba. Sai ya sa sandansa mai girma yana zungurin gumakan suna faɗuwa. Yana a ta sanda a hannunsa, in ya nuna gunkin yana cewa ja alhaq wa zaqal batil, sai gunkin in ta gaba ya nuna mar sai ya faɗi ta kiya, in ta kiya ya nuna gunkin, gunkin sai ya kife kan fuskarsa. Haka ya tura gumakan. Abin da ya sa gumakan suka kai 360, iya adadin kwanakin shekara. Kowane gunki suka bauta yau, gobe na kusa da shi za su bautawa, jibi, har shekara ta zagayo. Kowane gunki yana da kwana ɗaya a shekara suke bauta masa. To shi yasa suka kai 360. Sai ya rubuta gumaka alaihi salatu wasalam gaba ɗaya na ta gaskiya ta zo, ja alhaqu wa zahaqa al-batil, ƙarya ta kau, innal batila, sani ƙarya, kana zahuqan, dama dama mai kawuwa ce. Da yake batil da Larabci ana masa wato tazkiri ake masa, namiji ne. Da Hausa kuma batil yana nufin ƙarya, ƙarya mace ce da Hausa.
To shi yasa sai ka ji fassara bai wuka ce kana, sai ce kana zahuqan, ƙarya abin mai kawuwa ne da kansa. Wato irin wannan ayoyi sai annabi sai yana biya na cikin suratul sabai kuma ja al haqqu wa ma yubdi'ul batil wa ma yu'id. Gaskiya ta zo, ƙarya ƙarya take, bata isa ta kawo wani abin da Allah ne ke kawowa ba, bata isa ta kawo da abin da Allah ya kawo shi ke dawowa da shi ba. Wa huwa allazi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi. A ƙarya bata isa ta faru wani abu ba wanda ba shi, bata isa ta dawo da abin da ya riga ya tafi ba. Wa ma yabdul batil wa ma yu'id. Yana faɗi cikin suratul anbiya, bal najzifu bil haqqi ala al batili fa yadmaghuhu fa idza huwa zahiq wa lakum al waylu mimma tasifun. Yana cewa bal ba haka ba ne, najzifu bil haqqi, mukan yi jifa da gaskiya ala al batil akan ƙarya sai ta ruguza ƙaryar, fa idza huwa zahiq, sai ga ƙarya sai ta zama ta kau. A wannan kenan. Innal batila, sani ƙarya, kana zahuqan, wato mai kawuwa ne. Kuma wannan har alƙiyama ta tsaya haka yake. Gaskiya sai dai kaga ta samu jinkiri, amma duk jinkiri ƙarshe ita za ta yi nasara, ƙarya kuma dole ta faɗi duk ƙarfinta. Fa amma zabadu fa yasabu jifa'an wa amma ma yanfa'u nasa fa yamkusu fil ard. Ita ƙarya kaman kumfa ne akan kogi, ana nan ana nan, in kaga kumfa ya lulluɓe kogi ka bashi lokaci zai kau, in ya kau gaskiya za ta halinta ta bayyana. Wani yana ya cewa to a halin da musulunci yake ciki a yau na ana ganin kaman kafirci ya yi ƙarfi ya danne shi ta ko ta ina, sannan kuma musulmi suna cikin hali na mazalla na ƙasƙanci, sai yadda aka yi da su ba yadda suka yi da kansu ba ma, sannan kuma ko ina su ake kashewa da sauransu. Wannan dama shine sunnar irin wannan aikatun zamanin manzannin baya, haka suka sha wahala. Wahalar da suka sha mu yanzu ba har mu bar duniya ma ba za mu taɓa shan ta ba, saboda su irin wacce suka sha ta fi wanda muke ciki. An azabtar da su, an cutar da su. Fallazina hajaru wa ukhriju min diyarihim wa uzu fi sabili wa qatalu wa qutilu, wanda aka kore su kai gida saboda Allah, aka fidda su gidajen su, aka yi ta cutar da su saboda Allah. To wannan damun sunna ce, amma daga baya dole ko an ji ko an so gaskiya ita za ta yi nasara, ƙarya ta sake ta faɗi ta zama babu ita. In kullum gaskiyar ta yi nasara, wato daga baya masu riko da gaskiyar in sun tafi magadan suka zo, sai magadan su ba su kai su ƙarfin riko da gaskiya ba, masu bin su abin na sassauci, in yayi rauni da yawa suka zama su ma sun take gaskiya bayan da su ne da ita, sun karanta sun take, sai Allah ya turo waɗansu jababirawa da ba san Allah ba, ba su yi imani da Allah ba, san gaskiya, ba su taka mutane, su taka wannan muminan da suka yi taka littafin Allah. Shi ne ke cewa fa jasu khilal diyar wa kana wa da mafulan, kamar yadda a farkon surar nan aka faɗi.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وننزل من القرآن ya ce muna sassaukarwa, in ya ce nazzala wato sassaukarwa daga ran da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya karɓi iqra bismi rabbikal ladzi khalaq har zuwa ƙarshen wahayi da ya ji daga Allah, shine wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamuna. To wannan shine farkon ji wahayi, wannan shine ƙarshe, a kamar yadda malaman ulumul Qur'an suka tabbatar cewa to in ya ce nazzala sassaukarwa kenan, in ya ce anzala saukarwa marra wahida a daren Lailatul Qadri a cikin watan azumi kenan, aka saukar da jumlar Qur'ani duka a sama ta ɗaya, daga wurin kuma ana saukarwa kaɗan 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 har zuwa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama karɓar saƙon Allah. Wa nunazzilu min alqur'ani, muna sassaukarwa daga cikin Alqur'ani, ma huwa shifa'un, abin da yake magani. Nan magani, maganin ciwon zuciya ya raba ta da ɓata ya haɗa ta da shiriya, maganin ciwon idanu ya raba su da makanta ya nuna musu gaskiya, maganin ciwon harshe Ya raba shi da abin faɗin abin da bai kamata ba, ya shi da zikirin Allah, sannan kuma magani ga dukkan cututtuka na jiki. Ba cuta kowace iriya ce da Alƙur'ani bai da maganinta. Malamai suna ba da wannan ayoyi guda shida da ita wannan, kafin ita akwai irinta guda uku da ake haɗawa a bayanta, a ƙasa da ita akwai guda biyu. In ka haɗa ka samu ayoyi shida, ayatu shifa'i guda shida wanda ake rubutawa in mutum bai da lafiya, in ciwo ya gagara ake rubuta ana sha, insha Allah Allah zai ba mutum lafiya. Ayar farko ita ce ta cikin suratul Tauba, wa yashfi sudura qaumin mu'minin. Na biyu ita ce na cikin suratul Yunus, ya lazi nasu qad ja'akum mau'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduri wa hudan wa rahmatun lil mu'minina. Na uku kuma na cikin suratul Nahl, cewa fi shifa'un linnas. Na huɗu kuma shine wannan da muka biya yanzu, wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Na biyar shine na cikin suratul Shu'ara'i, wa idza maridtu fa huwa yashfin. Na shida na ƙarshe shine na cikin suratul Fussilat, qul hiya lil ladzina amanu hudan wa shifaa. To wannan ayoyi guda shida magani ne wanda in dai mutum ya riƙe rubuta su yana sha kan kowane irin ciwo ne, insha Allah Allah zai ba shi lafiya. Wa nunazzilu min alqur'ani, muna saukarwa daga cikin Alqur'ani, ma huwa shifa'un, abin da yake magani ne. Kaga sai ma bai faɗi maganin ne ba, ya ce magani kawai, dan kar a ce maganin ciwon kai, wataƙila in ka sha ciwon ciki ba zai ba, ko a ce na ciwon kafa a ce in ka sha ciwon kunne ba zai ba. A'a, shifa'un da itlaqi kawai, magani. Kuma wajen cewa magani a nan bai ce mu'mine ba, shifa'un, sai rahama ne ce wa rahmatul lil mu'minin. Ana gane wannan magani kan da kowa ne, kasancewar rahama kuma ga mu'minai ne. Ko da wanda ba musulmi ya karanta zai masa magani. Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu yana sarkin musulmi, sarkin Farisa na wancan lokaci ya aiko masa yana fama da ciwon kai, kuma ya nemi magani a ƙasarsa duka ya rasa. Bai sani ba ko Umar yana da wani magani. Sayyidina Umar radiyallahu anhu yasa aka kera kambi na zinare irin na sarauta, ya sa takarda ya rubuta Bismillahir rahmanir rahim, ya naɗe, ya yi laya da shi, ya sa masa cikin hular, aka kai wa sarkin. Yana sawa sai ciwon kan ya ɗauke, da ya cire kuma sai ciwon kai ya dawo. To sai zama wannan da sunan shan rubutu da sunan yin laya, wannan sananne ne a addini. Abdullahi dan Umar ya kasance irin addu'o'i da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke koyarwa wa sahabbai, irin su bismillahi khairul asma, bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya je wannan addu'an kafa uku da safe har ya kai yamma, ba abin da zai iya cutansa ko a sama ko a ƙasa. In yamma ta yi maimaita sau uku har gari ya waye, ba abin da in duk duniyan nan neman sa ake alaka shi, ba yadda aka iya da shi har gari ya waye. To idan wannan addu'o'i Ibn Umar yakan rubuta wa yara a musu laya da shi saboda ba su iya karantawa ba, sai ya zama yana jikinsu koyaushe. Da haka hadisan da ke sukan laya, da ake hujja da wajen sukan laya, cewa man allaka ko tamima ko tama'ima fala atamma Allah lahu, ko kuma faqad ashrak, ko tiwala, to duk waɗannan yana nufin layunsu na zamanin jahiliya waɗanda suke yi da ko ƙasusuwa ko wani sakandari ko wani abu wanda ba sunan Allah a ciki. Amma in akwai sunan Allah a ciki, laya ai aya ne, laya ai aya ne, rubutu aya al'a inna fi zalika la'aya. Ana gane? Ka gane mu masu karatu da Warshu, in an ce yudabbiru lana wa nufassilu layati, ana ji ko? Kaga wasu za ta wa nufassilu ayati, mu ko san ce wa yudabbiru wa yufassilu layati muke cewa. To ana ka samu laya. In ka ce layati, layin da ya yi. In ka ce laya ƙwaya ɗaya ke.
Yudabbir lana yufassilu layati la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinun. To wannan kenan, a nan laya ta samu an yadda a yi matukan sunan Allah ne a ciki, ba wani abu na shirka ba. To wannan kenan, a ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin, kuma ya zama rahama ga mu'minai. Akwai abubuwa irin wannan da dama, fa'idodi alqur'ani. Malamai suna cewa duk wanda aka man tsafi, aka mar sihiri, aka yi magani, aka yi magani, aka rasa, a riƙa rubuta masa ƙala Musa ma jitum bihi sira inna Allaha sayubtilu inna Allaha la yuslihu amal al-mufsidin. A riƙa rubuta masa adadi da dama yana sha, insha Allah sihirin zai kare kuma zai warke tashi lafiya ne. To akwai irin wannan da yawa a cikin Alƙur'ani, ko kuma in jifa ko sihirin har yanzu a riƙa rubuta masa waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansuran na cikin suratul Furqan. Shi ma ana rubuta da yawa ana sha, maganin sihiri ne, yana karya sihiri, yana karya tsafi. والنزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. Bai ƙaran azzalumai da komai sai dai asara da taɓewa. Rahama ne ga muminai, asara ne ga azzalumai, tunda inda su imani da shi sun yi asara.
وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا.
وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض, yana cikin halin ɗan adam. Na gaya muku duk inda aka ce al'insan alƙur'ani, to za ka samu da ƙyar suka bai zo wurin ba. Dole yawanci za ka ga suka ne. Ubangiji tabaraka ta'ala ce idza an'amna alal insani, in mun yi ni'ima alal insani ga ɗan adam, a arada, sai ya juya, wani abu janibi, ya juya ya ba da baya ga barin biyayyan Allah. Wa idza masau sharru, in kuma bala'i ya same shi, kana ya usan, mutum ne mai yawan ɗaya rai da rahamar Allah. Irin wannan ayoyi sun zo da dama Alkur'ani. Zai faɗi wani bawa ya ce shi akwai ɗan adam ɗin da in masifa ya same shi, in ni'ima ya same shi, sai ya juya ya ba da baya wa Allah. Akwai irin wannan, wato in Allah na son shi, in masifa ya same shi, akwai bawan Allah da in masifa ya same shi zai ta addu'a, ya ta addu'a, yana roƙon Allah, ya ta addu'a, wayyo Allah, wayyo Allah, wayyo Allah, Allah ka yaye, la in anjaytana min hadhihi lanakunanna min ash-shakirin, la in anjaytana min hadhihi lanakunanna min ash-shakirin. Allah kana tsayar da mu daga wannan, wallahi za mu gode Allah, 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 Allah. Da daɗi ya same sai ya fantama shiga duniya, idan mutumin banza, ba ruwansa da ibada, ba ruwansa da komawa ga Allah, ba ruwansa da komai. Irin wannan bawan shine fa idza masau sharru fa zu du'a'in arid. Wa idza anamna al-insani arada wa na'a bi janibihi cikin suratul Fussilat. Wa idza masau sharru fa zu du'a'in arid. In sharri ya same sai ya dawo ta addu'a, wayyo Allah, Allah ka yaye. In daɗi ya same shi ko ya fance ne ya zama. Akwai wanda kuma idan ni'imar ta same shi ne zai biyayya. Ba yanzu ya ga soyayya wurin Allah, ya ta bin Allah, yana zuwa jam'i, yana abin nan, ya ce ai falala ta samu. Kaga in dai za ta falala ta samu, ba wai ya sauke Qur'ani ko ya samu takara, abin duniya ne sa. Ana ganewa? In kari an ce ai mun samu alkhairi, ba yana nufin wai bai fashi sallah jiya da shekaran jiya ba ne, a'a, abin duniya ne. Haba yanzu ya ga soyayyar Allah, ya ta biyayyar Allah, zo na lafiya da Allah. In Allah ya bashi abin da yake so, shine wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf fa idza sabahu khairun itma'anna bihi wa in asabatu fitnatun inqalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah zalika huwa al-khusran al-mubin. A yan adam akwai mai bauta Allah wato a salo na falle ɗaya, na wato a fuska ɗaya, cewa sai dai a yi ta masa alkhairi, shi ba zai iya Allah ya juya shi ya ta kowane ɓangare ba, a'a, sai dai a tsaya a kan nan.
Abin da aka sa masa na in alkhairi ya same shi sai ya nutsu, in sharri ya same shi kuma ya ce sai ya juya ya kafirce ya butulce. Wani kuma in alkhairin ne ya same shi sai ya butulce, in ni'ima ya same shi sai ya ta'adda wa za mu sai sharri fa zuwa in ari wa razaqna al-insana minna rahmatan thumma nazana minhu innahu la ya'usun kafur. Akwai ɗan da mun ba shi ni'ima muka ƙwace ta sai kuma ya ɗebe tsammani ya kafirce wa Allah. Kaga ya bambanta da wa za masa sharru fa zu du'a'in ari, sun sha bamban kenan. Haka ne, shi wancan addu'a yake yi, wannan kuma sai ya kafirce ya ba da baya. Sannan a shi ne wai za masalin zan gurin da arabban muniban ilai, akwai wanda idan bala'i ya sami shi ko sai muniban ilai, sai ya koma wa Allah. Su mai za ka wala wani ni'matan minhu nasiya ma kana yakun ilai bi. In Allah ya ba shi wata ni'imar kuma sai ya juya ya ba da ba, kaman ba shi ne yake kai Allah biyayya lokacin da yake cikin ni'ima ba, sai ya butulce. To ɗan adam iri biyu ne. In Allah na son mutum wanda in alheri ya same shi ya yi ta masa biyayya, Allah zai ta masa alheri, ya ta bashi duniya har ya mutu ma yana cikin jin daɗi. Sai Allah ya karɓe shi akan aikinsa, ba zai ce ƙarya yake, ai da na ƙwace nimar da ba zai bauta ba. A saboda falalarsa sai ya karɓe shi ya sa shi aljanna. Wanda kuma in nimar ta zo ya shashance, in wahala ta zo ya ta biyayya wa Allah, Allah na sai ya bar cikin wahala, ya ta biyayya, ya ta biyayya har ya mutu ya shiga aljanna. To haka irin haka bambancin bayan Allah suke. A wa za masa sharru, in sharri ya sami shi kana ya usan, mai yawan ɗaya da rahama, mai yawan ɗaya da rai da rahamar Allah.
قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا.
قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. قل كذا musu ya رسول الله, kullum ya'malu ala shakilati, kowanne a cikin wannan nau'e-nau'en mutane da aka lissafa, kowanne ya amalu yana aiki ne ala shakilati, akan ɗabi'arsa da jibillarsa yadda yake. Wato da mai yi wa Allah biyayya a cikin jin daɗi, in wahala ya samu ya butulce ya kafirce ba Allah baya. Da mai yi wa Allah biyayya in ya shiga kunci, in daɗi ya samu ya wance kalar ya kubauta wa Allah ya zama baduni. Wayannan dukkansu kullum ya amalu yana aiki ne ala shakilati, akan ɗabi'arsa da yadda jibillan sa yake. Farabbukum a'lamu man huwa ahda sabila. In an mutu an je lahira, to ubangijinku shi ya fi sanin wanne ne ya fi bin shiriya daidai, wanne ne ya fi bin hanya madaidaiciya.
ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.
Wa yas'alunaka 'anir ruh qul ar-ruhu min amri rabbi wama utitum min al-ilmi illa qalila. Wa yas'alunaka 'anir ruh, wannan aya wasu malamai suna cewa ta sauka a Madina ne. Wanda suka ce ta sauka a Madina suna hujja da hadisi Imam Bukhari da ya rawaito manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cikin gona na wani mutumi a Madina, sai ga wasu Yahudawa sun zo wucewa, sai suka ce kai, bai kamata mu wuce ba mu masa tambaya ba, mu koma masa tambaya. Ɗayan sai ce kar ku masa tambaya ku samu amsar da ba kwa so fa. Yace a mu je mu masa tambaya. Sai suka ce to in kana so mu yadda kai annabin Allah ne, ka mana bayani menene ruhi, ka mana bayani, muna tambayan ka dangane da ruhi. To annabi sallallahu alaihi wasallam a ka'idansa wato baya amsa tambaya in an masa ko ya sani, musamman ba duk tambayoyi ake masa amsa ba, zai jira sai umarnin Allah. Nabiyyun bin ghairi wahyi la yatasarrafu safuwun anil jani wa qad tawaqqafu bi al-fazazi ko baya tasarrufi in ba da wahayi ba. Sai da suka mutabbanan sai ya tsaya sai da ya jira wahayi, alqur'ani ya ba da amsa. Allah ce ka gaya musu ulur ruhu min amri rabbi. Shi ruhi ba kaman jiki ba ne da ake kwaɓa ƙasa da ruwa a ƙera shi, a'a, shi daga alamul amri yake, ba daga alamul khalqi ba.
Qul ruhu min amri rabbi, amruhu kaga daga alamul amri kenan ko? Qul ruhu min amri rabbi, inna ma amruhu idza arada an yaqula kun, shikenan fa yakun. Shi yasa bai bayani da yawa ba. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila, ku ba a ba ku wani abu na ilimi sai dan kaɗan. Wannan fassara ɗaya ke. Fassara ta biyu, akwai malaman da suke cewa da wannan yas'alunaka anir ruh, da maganan Ashabul Kahfi da za mu shiga nan gaba, da maganan Zulqarnaini, Yahudawa lokacin da kafiran Makka suka je suka ce musu, kun ga mu ba mu taɓa samu annabi ba, mu mutane ne yadda Qur'ani kita litunzira qauman ma unzira aba'uhum fa hum ghafilun, litunzira qauman ma atahum min nazirin min qablika. Ku mutanen Yahudawa ku ne kuke da annabawa, muna so ku gaya mana gaskiya, in mutumin nan annabi ne mu bi shi, in ba annabi ba ne da Allah ku gaya mana. Sai suka ce ku je ku tambaye shi, yas'alunaka anir ruh, ku tambaye shi dangane da waɗansu matasa a zamani can baya da ya shuɗe, waɗanda suka fita suka shiga daji ba a gansu ba. Ku tambaye shi labarin wani basarake Zulƙarnaini wanda ya mallaki duniya. To in ya ba ku amsa annabi ne, in bai ba ku ba annabi ne. Da suka zo suka yi wannan tambayoyi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce to su je su dawo gobe, saboda Allah yana so ya ba mu darasi kan muhimmancin insha Allah. To sai da gangan Allah ya mantar da shi bai ce insha Allah, dan darasin ya zauna a kwakwalwar mu sosai. To da bai ce insha Allah ba, washe gari suka zo wahayi bai sauko ba. Wani washe gari suka zo wahayi bai zo ba. Aka yi kwana wajen 10 sha wahayi bai zo ba. Waɗansu ma sun ce an wuce haka, an kai kwana 20, wani suka ce 40 da sauransu. Ala ayi halin, da wahayi bai zo ba sai suka fara suka, suna cewa qala Muhammadan wadda'a Muhammadan rabbuhu wa qalahu, wai ubangijin Muhammadu ya ƙaurace masa, a'udhu billahi, wai ya tsane shi. Subhanallah. Suna maimaita wannan magana, maimakon amsan ta sauka, sai da aka saukar da surar da ta jajanta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na rashin wahayi da ya ɗauki aka daɗe. Ba wannan amsa aka bayar ba. Suratul Duha ta sauka musamman dan jaje, ba amsar a cikin sura, ita na jaje ne kawai. Allah ya rantse da hantsi, kowa ya san in hantsi ne a gidan kowa ko ba ka ake cewa ba. To Allah ya rantse da hantsi don hantsi na leƙa gidan kowa. Wato yadda hantsi ya haskaka ya game duniya, Allah ya rantse da hantsi, hantsi kuma ya zo bayan duhu ne ko? To yanzu gari ya waye, hantsi ya yi wahayi ya dawo, ba abin da zai tsaye da shi. Wallaili iza saja, Allah ai waɗanda suke ganin baiwar da aka maka a duniya ta yi yawa, su jira ba su ga baiwa ba sai sun je lahira. Walal akhiratu khairun laka min al-ula. Duk girmama ka da Allah nan, wallahi ba ga komai ba, na lahira ya fi duniya. A cikin na lahiran daga ciki akwai wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Da sannu Allah zai yi ta baka, har yau bai gaya mana me zai ta bashi ba. Da in ya ce kaza to iya kazan ne kawai, shi yasa bai ambata ba. Yanzu dan Allah, idan ka tashi kasuwa, mai sai da nama yake maka in ka tashi kasuwa ka biyo ta teburi na, na ajiye maka ajiya, da me za ka sa ne? Yana da abin da yake naman ne? Me la saufa yuɗi ka yadda mai kayan miyan nan da inda zai ba da ba, ka sa rai da kayan miya. Shi kuma Allah komai yake da shi, yake wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Ya rasu Allah, Ubangiji ka zai ta baka, me zai bashi? Komai ma, tunda shi ba kayan miya ne kai da shi ko nama ko hatsi ba, komai ma nasa ne. Fatar da har sai ka ce ya isa. Alam ya ci gaba da ƙirga masa ni'imomin baya, alam ya dirka yatiman fa'awa, wa yarka dallan fahada, wa yarka ailan fa'adna, fa amma yatima. Sai Zulkarnain ya sauka, a kullu ruqa ya sami an zuka ne kullu sabu da kuma zikran ya sauka, sai ya zama an samu amsan waɗannan duka. A sannan qul ruhu min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi, ba abin da aka baku na ilimi illa qalilan, sai dan kaɗan. Shi yasa malamai ke cewa ilimi a wajen yan adam Dangane da ilimin Allah kaɗan ne. Aya cikin suratul Luqman tana cewa walau anna ma fil ardi min shajarin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'di sab'ati abhurin ma nafidat kalimatullah. Na cikin suratul Kahfi, ƙarshen surar, qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau jina misli madada. Da za a mai da duk abin da ke bayan ƙasa mai kama da bishiya, mai da shi alƙalami a feƙe. Duk abin da zai alƙalami a feƙe shi zama alƙalami. A tattara tekun duniya gaba ɗaya, Pacific Ocean, Atlantic Ocean da Indian Ocean, duk a tara su, kogunan duniyan nan, su haɗe su zama kogi ɗaya. In sun tare, a ninka wasu koguna irin su guda bakwai su musu madadi, a mai da su tawada, saboda a rubuce kalmomin Allah. Sai tawada ta ƙare, alƙalmin su kare karye, ilimin Allah bai ƙare ba. To wannan kenan. Wa ma utitum illa qalil. Amma wajen hikima sai yake wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathiran. Wanda aka ba hikima, hakika an ba shi alheri mai yawa. Daga ilimi ne kaɗan, hikima ce aka ba ɗan adam da yawa, amma ilimi kaɗan aka ba shi.
ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا وكيلا.
ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا وكيلا. ولئن شئنا, inda mun ga dama ya Rasulullahi, ai ya kamata ma su yadda kai annabi ne, tunda da baka ce musu komai ba kan mu ce ka ce, sai da muka maka wahayi kake isarwa da ganin daman mu. To da mun ga dama, lanazhabanna billazi auhayna ilayka, da sai mu tafiyar da abin da muke maka wahayi na Qur'anin nan, ba za ka ƙara karanta musu ba, zai ƙara sauko muku ba maka ba. Summa la tajid laka bi alaina wakilan, sannan ba za ka samu wani wanda zai baka agaji ya dawo maka da wannan wahayin in mun ɗauke shi ba, ba za ka samu ba. Saboda me? Ya kamata su gane Allah ne ya saukar da wahayin, ba kai kake kawowa ba. Tunda da Allah ya ga dama yana tafiye da shi, ko ba wanda zai iya dawo maka da shi.
إلا رحمة من ربك إن فضله كان عليك كبيرا.
Illa rahmatan min rabbik inna fadlahu kana alayka kabira. Illa, sai dai, rahmatan min rabbika, rahama daga wajen Ubangijinka, shi kadai ne zai iya dawo maka da wannan wahayi. Kaga lokacin da aka ɗauke wahayi bai zo ba kwanaki, ba wanda iya kawowa, har aka kwashe kwanakin suka yi ta izgili suna cewa wadda Muhammadan rabbuhu wa qalahu, suka yi ta faɗi. Allah sai da Allah ya ga dama ya dawo da wahayin bayan kwanaki, ya ce ma wadda aka rabbuka wa ma qala. To ya nuna kenan Allah kaɗai ne in ya tafiyar, shi kaɗai zai iya dawo da shi. Illa rahmatan min rabbika, wannan yana taimaka wancan fassarar na cewa wato da suka musu tambaya wahayi bai zo ba, aka yi kwanaki da ce insha Allah ba, to shine wahayi ya zo, shine wala in shina da nazaban nabil ladhi awhayna ilayka thumma la tajidu bi wakila illa rahmatan min rabbik, sai rahama daga wajen Ubangijinka. Inna fadlahu, sani fadlan Ubangijinka, kana ya kasance bai gushe ba, alaika kabiran, mai girma ne. Manzo yana cewa cikin suratul Nisa'i, walaula fadla alayka wa rahmatu la hammat qa'ibatun minhum an yudilluka wa ma yudilluna illa anfusahum wa ma yadurruka min shay wa anzalna alayka kitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam. Jama'a, wannan take ba mu wato picture na iyaka in akwai iyaka na ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Allah ya ce wa Annabi Dawud ya koya masa, ya gaya mana me ya koya masa: wa allamnahu sam'ata labusin lakum. Kaga da ya koya masa ku liyin suna kuma ba sun fal antum shakiruna, muka ce shakirun ya Allah. Da ya koya wa, ana ji, da ya koya wa Annabi Musa Isa rubuta ga wa allimhul kitaba wal hikmata wat tawrata wal injila wa rasulan ila bani Isra'ila, bai faɗa ba? Haka ne? Da ya koya wa Kadiru ya gaya mana ilimi, bai ce ko ba wa allamnahu min ladunna, sai ce ilman da na kira, wani irin ilimi, ba komai da komai ba. Amma da ya zo na shugaban halitta sai ce wa allamaka, ya koya maka. Kan mun tambaya, shi ma alkitaba wal hikmata wat tawrata wal injila ne kamar na Isa, ko?
San aka labusun lakum kamar na Dawudu, ko min ladunna ilman kamar na Khidr alaihi salam. A ma lam takun ta'lam ya koya ma. Duk abin da baka iya ba, duk abin da baka iya ba, shi Allah ya koya. Da wannan nasin ba abin da Allah bai iya ba. Tunda mata gani me aka koya mar, yake ma lam takun ta, abin da duk ka kasance baka iya ba, shi na koya ba. Da ka ware kace banda kaza annabi bai iya ba, to wannan ayar tana kalubalantar dan ta gani duk abin da baka iya ba, shi ne ka koya ba. Wa kana fadlullahi alayka azima, inna fadlahu sabifal nisa akan kayan Allah kana alayka kabiran, ya kasance bai gushe ba babban.
قل إن اجتمعت الإنس والجن على أن ياتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. قل لئن اجتمعت الإنس والجن، da yake mutanen Makka Larabawa ne, mutane ne masu fasaha Ƙuraishawa, kuma lokacin ana takama da fasaha da waƙa. Kafin aiwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, mawaƙan jahiliya ba su wuce mutum bakwai ba da suka samu waƙoƙinsu rantsatsu rantsatsu, wanda ba wanda isa ya kama gyara sai dai ya sha fasaha, wanda an rantse ba kamar su, guda bakwai wanda aka rataya a Kaba, irin na su Kabu Mujahid ibn Abi Salma, irin su Ibn al-Qais, su Antar, su dan Shaddadi da ire-iren su. Waɗannan suna Nabiga Azzabiyani, ire-iren su da sauransu. To mutane ne masu fasaha, tunda sun ce Ƙur'anin nan annabi ne ya ƙirƙira, sai Allah ya ƙalubalance su cewa su ƙirƙiri wani zance wanda yake kama da Ƙur'ani. Yana ban cikin sai ya ce am yaquluna taqawwala bal la yu'minuna, to falyatu bi hadithin mislihi in kanu sadiqin. Sun ce annabi ya ƙirƙiri wannan zance, shi ne taqawwala, ai tafa'ala, ai takallafa alqaula, ya ƙirƙiri wannan zance, ana ganewa, ya ƙirƙiro wannan magana, shi yasa suka ƙi imani. To falyatu bi hadisin mislihi, su zo da wani zance wanda zai kama da Alƙur'ani, in kanu sadiqin, inda gaske suke annabi ne ƙirƙira. Su ma ai Larabawa ne masu fasaha, su kawo mana. Tunda yake bai taɓa tafiya wani ƙasa ya karatu ba, a nan aka haife shi. Bai shi da kansa na ce musu a cikin suratul Yunus: faqad labistu fikum umran min qabli afala taqiluna, qul law sha Allah ma talaitu alaykum wala adrakum bi, faqad labistu fikum umran min qabli. Na zauna a cikin ku shekara 40, ban taɓa cewa Allah ya aiko ni. To su kirkiro mana su ma. Da suka gaza kawo Qur'ani cikakke, sai Allah ya rage ƙalubalen, yake to su kawo surori guda 10. Yace an yaqulu naftara, qul fatu bi ashri suwari mislihi muftarayati wa tuman istaqatu min dunillahi in kuntum sadiqin. Tunda Qur'ani duka ya gagara, to an rage yawan Qur'ani abinda za a kawo. Yanzu surori 10 kacal za ku kawo da su dace da Alƙur'ani, fasaha da balaga da komai. In kun kawo lalle kun yi gaskiya, wannan Qur'anin ma kirkiro shi aka. Suka gaza, sai aka rage ƙalubalen zuwa sura ɗaya tak. A cikin Bakara ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fatu bi suratin, bi ma'ana suratin wahidatin, fatu bi suratin misli wa qul shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin, inda gaske kuke. Suka gaza, shine sai wannan ayat ta zo ta musu ƙalubalen ƙarshe, ba za ma su ba su dina wani kansu. Kun ka gaya musu ya Rasulullah, la in ijtama'atul insu wal jinn, wallahi da mutum da aljan za su taru, ba kafiran Maka kaɗai ba, duka nau'in mutane masu fasaha su haɗu, ala an ya'tu bi mithli hadha alqur'ani, dan su zo da irin wannan Qur'ani, la ya'tuna bi misli, ba su iya zuwa da irinsa ba, walau kana ba'dhum bi ba'dhin zahira, Ko da wani sashi ya kasance yana taimaka ɗaya sashi, ma'ana a yi haɗaka, a zo a yi karo-karo, a yi rubdugu, a ƙirƙiro da dukkan fasaha. Ana iya yin fasaha a yi jirgin sama, ana iya yi a yi helicopter, ana iya yi a je duniyar wata, ana iya a fita outer space, ana iya launching satellite. In an ga dama ana zuwa ko ina, amma Qur'ani ne ba isa ba ku watan da ita tun ran da aka yi ta ma inda kake takama ka je so ɗayan ma ita can aka ajiye ta, ta fi ta daraja. Ba Allah hankali zai kai wani. In kace ka je Venus, ka je abun nan sauran taurari, planets, duk wanda ka je a ciki dai su tun ran da Allah ya shiga saboda ɗaukaka ba a wurin su ne, kai ma ƙauye sai yau ma ka iso. Ka ga wani ci gaba da kai da su, waye gano ni, wa discovery wani, kai ka discovery din su ma sun yi discovery ɗinka. Amma Qur'ani ne har yau kalubalen na tsaye, har yau an kasa fuskantar shi. Ba iya, saboda ne da wannan littafin ne ya haifar da makaranti na duk duniya waɗanda suka yaye ɗaliban da suka taɓa abin da inda annabi da ba a taɓa ganin wani yayi ba. Da wannan littafin ne aka yaye ɗalibai irin su Imamu Shafi'i, su Ahmadu ɗan Hambali, malaman mazhabobi kenan misali, manyan bayan Allah iri, kai malaman ma tafsiri waɗanda da aka yi. Mutumin da ya fara zana world map, map na duk duniya, malamin shehin musulunci. Duk turawa sun shekara ɗarurruka da map ɗin da ya zana na duniya da shi ake amfani. Explorer na farko wanda ya kewaye duniya gaba ɗaya shehin malamin musulunci ne, kuma har yanzu da record ɗinsa ake bi ana updating, ko da ma ko wani abu, duk wani abu na labari na ƙasashe da shi ake bi. Ibn Battuta malamin musulunci. Wanda ya fara yin tiyatar ido, ya buɗe ido ya mayar da lafiya, shehin malamin musulunci ne. Ba wai musulmi da ya je jami'a ya koyi medicine ba, shehin malami ne na addinin musulunci. Wanda ya fara kirkira ilimin algebra, wanda da shi ne science and technology ya dogara a yau, shehin malamin musulunci. Alkhawarizmi, wanda har yau sunansa ya ƙi ɓacewa, har yanzu ko TikTok ka je ko ina sai kaga algorithm, algorithm. Alkhawarizmi shehin malamin musulunci, malamin Qur'ani. Da ba shi yanzu da ba waya, ba smartphone a hannun kowa, da wannan malamin bai zo ba. Duk wannan ilmomin namu ne. Wanda ya fara yin tiyata, ya yi aska na tiyata, ya feɗe ɗan adam, ya mara magani ya tashi, ba wai musulmi ne ga jami'an tura ba, shehin malamin Qur'ani ne, malamin musulunci. Shi ya fara kwantar da mutum ya feɗe ya tashi da rai. Bai kamata muna da tarihi mai tsada mu jahilci tarihi, mu zama miskinai, ana mana gorin ilimi ko da ana kira mu jahilai, bayan ƙarya ne, su ne jahilai. Ba mu ne iyalai ne akan su ba, su ne iyalan mu. Ba su ke cin wanda muka yi ba mu. Wai aka kawo me yasa ba mu yi ba? Mun yi tun ba haife ku ba ne, sai yasa ba ku san mun yi ba. Wai me yasa malaman musulunci ba su suka kirkiri kaza ba? Me yasa musulmi? Ai da ba mu yi ba ta ba ku yi ba. Yanzu da mun shagala da wancan, wa zai koyi tafsirin Qur'ani, wa zai koyar da hadisi, wa zai koyar da fiqh da ibada, wa zai koyar da mutane Allah? Shi ne shi anan malamai su ta digan jama'a suna kai su sanin jannati. Shi kenan ne makan su koyar da mutane a Qur'ani da sunna da fiqh. Ba gara bar wasu leburorin da ba sa sallah su ba. Tunda ne dole mutum dole ya aiki a duniya, ko ka bauta wa Allah ko ka bauta bayinsa. In ka bauta masa ya baka aljanna yarda da kai, in ka bauta bayinsa kuma ka tara kuɗin duniya. Shi ne. Shi yasa yau wanda ya fi kowa kuɗi a duniya ya fi kowa yi wa bayan bauta. Services ɗinsa ya fi na kowa tsada, shi ya mai da shi the richest person in the world. Saboda abin da yake bayarwa na services ya fi kowanne tsada. Ba ka bauta wa bayi ka kuɗance, Allah ya biya ka da dukiyar duniya. Ka bauta wa Allah ya yarda da kai ya saka aljanna. Wannan ciniki ne a buɗe ba ɓoye. Har da aka yi yaƙin Tatar, aka ɗauki littattafan musulunci, akwai malami ɗaya tafsirinsa ya kai mujalladi 1000. Don Allah ko cewa aka yi ka buɗe shafin ɗaya a mujalladi 1000, 1000 volumes. Ka buɗe shafin ɗaya ko ka ajiye ka sake buɗe, ai ka gani. Za ka ƙare ko ba karanta komai ba.
Tafsirinsa ya kai mujalladin 700, wani ya kai dubu da ɗaruruka. Duk a yaƙin Tatar aka zuba a kogi, aka taka, aka wuce. Littattafan suka bata, amma da yake Qur'anin yana nan ya tsira, sai ga Andalus ta sake tasowa kamar ba ita ba. Da aka tashi malaman Andalus da kusan ba mana gobarar ta ba. Da aka sake yaƙin Andalus, an ɗauka musulman shi kenan an binne, sai ga manyan malamai sun sake tasowa sun raya ilimin addini. Jami'ar farko a duk duniya, concept ma na university a same shi, ba a taɓa yi ba sai a musulunci. Har yau jami'ar farko. Da haka dole mu koma makaranta, dole mu dawo karatu. Mu kadai ne wahayin mu ya fara da ikrafa. Ina faɗa, ina nana ta. Ni ne ba mu yanzu ɗaliban ilimi ne koya muke yi, amma ba taɓa ji ko in rawaita ko in ji an rawaita wai annabi ya fara samun wahayi da ikra ba sai namu annabi. Mu kaɗai ne wahayin ya yi da ikra, ba a ce salli ba, ba a ce uzkur ba, ba a ce zakki ba, ba a ce har a'a, ikra. Kuma saboda mu'jizan Qur'ani, ikran nan bai faɗi ne za a karanta ba, bai ce ikran Qur'ana ba, ko ikran hadisa ba, ko ikran fiqh. Ikra kawai, karanta komai ma komai. Ikra kawai, bismi rabbika allazi khalaq, amma ba wai abin da za a karanta ba. Akwai tambaya? Na.
Assalamu alaikum. Akramakallahu, mai tambaya bayan ya yi doguwar gaisuwa ya ce yana tambaya ne, ya ji wani malami ya ba da wata fatawa, amma ba dan ya yarda ba, sai dai a ƙara faɗakar ma da jama'a abin da ya ce. Wai duk a cikin Alkur'ani bai ji inda Allah ya ce a yi azumi 61 ba a matsayin kafara ga wanda ya karya azumi ko bisa rashin sani ko ganganci, ko kuma a yi azumi 61 bisa kafara ga wanda ya kisan kai na kuskure ko na ganganci. Wai babu shi a cikin Alkur'ani.
Eh, wanda ya zo da Qur'ani shi ya gaya mana. Kuma
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga da ba shi ya zo da Qur'ani ba, kuma hanyar da aka bi aka rawaito Qur'ani, hanyar aka rawaito wannan magana na hadisi na sunna. Duk wanda yake bai yadda da azumi 60 ba dan bai gani Alƙur'ani ba, ma'ana annabi bai da daman ya mana ƙarin bayani a abin da aka saukar masa, ya isar kawai ya juya. Kar ka manta fa, Larabawa ne farkon sahabbansa ko?
Na'am.
Su ma sun buƙaci ƙarin bayani, barantana mu ajama. Kuma za ka ga masu wannan ra'ayi cewa ba su yadda da annabi ya fassara ba, wannan yana nuna ka tuɓe annabi a matsayinsa na ƙarin bayani na abin da aka saukar da shi. Ka ƙwace, ka naɗa kanka, don kai kana da majabaƙi zai ja ma kuma ka fassara. To Qur'anin da annabi ma ba shi da an fassara ba, kai ina aka baka dama a jabaƙi ka fassara? In majabaƙi ta kullu Allah, ka ce kullu Allah kai ko da Hausa kar ka faɗa. Wa ya aike ka? Annabi ne fassara da Hausa? To ya kai kusan kullu Allah ahad na nufin haka? Ai kamata in ya zo a bar shi a qul wallahu ahad kawai. Ƙara fassara wuce gurbin da inda annabi ma bai wuce ba. Annabin da ba ba shi da an fassara wahayi da ya karɓa ba, kai ka samu dama a ma ko mai fassara ko malam. To wannan yana da haɗari matuƙa, cewa in baka ga abu Alƙur'ani ba, cewa baka yarda da shi ba, za a zo wata ƙila ta an aiki annabi a Makka, take kai ƙarya ne, Qur'ani bai faɗi a Makka haka. Ya rayu a Madina, kace ba inda Qur'ani yake shekarar sa 10 a Madina. Ko kuma ya zo Madina ya jira, kace Qur'ani ma bai faɗi cewa Madina ya je a hijira ba. Za a ce yana da mata sai da Khadija, sai kace duka ƙarya ne, Qur'ani ya ce azawa kulli azwajika ko ya nisa da miki wannan suna kirkirarru ne, babu suna mata annabi don ba su da muhimmanci da za a rawaito. A'udhu billahi. To wannan ba a taɓa wato ruguza musulunci a tsaye, a shafe, a ƙwace tarihinsa, a hana isar da shi, a dankwafe yadda za a aikata shi a aikace ba kamar wannan. Saboda duk wanda ya gamsar da kai hadisi ba gaskiya ba ne, ba zai taɓa wahala ba wajen gamsar da kai Qur'ani ma ba gaskiya ba ne. Dan da ka ce kai na Qur'ani gaskiya, sai ai Qur'ani ne faɗa inna na nazzalna wa inna lahu lahafizun, sun ce waye rawaito wannan? Me sauƙi ne fa in da bai da hadisi ba, abin da zaka ce musu kace to mun yarda da Qur'ani, waye kai yanzu ka ga annabi ne ya yi ma Qur'ani? Sai ya ce bai gan shi. Ai Allah ya Zai isar. To ya mun kai muka tabbatar wannan ayar ma ba wani ya ƙara ta ba, ko mai kawo maka ne ya ƙara, za mu yi mu tabbatar?
Allahu akbar.
A'a, ya za mu yi mu tabbatar cewa annabi ya isar da Qur'ani? Ba mu yanzu ba ma ƙaryatawa, mun yadda, amma muna so mu san ka ce mana a unguwa kaza ka gamu da annabi ya baka Qur'ani, ko wuri kaza, ko Makka ka je ko mu, dole ka ce aran ma ya koya mu. Sai a shaƙe aran ma ya faɗi na aran ma ya koya mana, a yi ta shaƙewa har a je aran man ƙarshe, har a je sahabi, har a je shugaban halitta. To waɗannan salsalar da suka karɓo duka, in dai Qur'ani ya inganta ta wannan salsala ya iso, annabi masumi ne, su masumai ne?
A ina.
Kaga inda za a rubuta Qur'ani cikin sauƙi ko? Dama waɗanda suka zo da awan farko raba musu kai da ɗariƙan sufanci, suka ce shirka ne a ƙarshe. Da in an ce liman na masallacin Kano Road ya ce kaza, kafin a fara zamanin inkari, in jama'a unguwa ji suke kamar nasi. Saba wa maganar liman ba a sani ba, anya ba masifa zai sauko ba? Haka ake ji ba? In liman ya ma baki, ji ake kawo mai kwana a duniya.
Sosai.
Irin Malikiya, amma ba su yarda da riƙu ba. Ba suka zo da aka samu taraki, sai wani suka ce malamin fiqh ma wa ya aike su? Ai daga kitabu wa sunna kawai. Sai aka samu ci gaba, suka ce sunnan ma a kauda ta, kitabu kawai.
Amin.
Allah ya ɗauka gaskiya da mutanen gaskiya.
Amin.
Allah ya ƙara mu lamu shi ya karama.
Amin.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gani da Najeriya lafiya.
Amin.
Da lafiya, gani da mu lafiya.
Amin.
Ya dukkan sharri na koyi da na bayyana wanda muka san da Barka da sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Bismillahir rahmanir rahim.
Fatiha Salatul Fati. Amin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Amin.